Subhanahu wa ta'ala. Mulki ya kuce hannun PDP daga sama har ƙasa. Najeriya! Najeriya!
Sai Tinubu!
Allah ya ba mu nasara.
Mai jawabi na gaba, tambayi Alhaji Bashir Adamu Imad, wanda yana cikin wanda suka ba da gudunmuwa ta kuɗi ganin Dauda ya ci zaɓe.
Imad.
An sa Alhaji Bashir Imad mai kuɗi ne, mai harkan mai, wanda MD ne, CEO na MD Petroleum a Najeriya. Duk inda ka bi kana ganin gidajen mansa. Shi ma ya jam'iyyar APC.
Assalamu alaikum jama'atul musulmi. Ina farin cikin in zo nan gaban jama'a, jama'a Dodo ga su nan kwansu da kwarkwatar su sun fito saboda a tabbatar da APC! APC!
Nasara!
Nasara!
APC!
To, muna tare da nasara biiznillahi. Na canza sheƙa saboda gaskiya. Na fahimci cewa tahiyar Dodo ita ce tahiyar gaskiya. Na fahimci cewa tahiyar Dodo ita ce tahiyar gaskiya. Babu adawa. Mun daɗe tare da Dodo. Ina tare da Dodo tun da muka raya PDP da ni da shi. PDP matattar jam'iyya ce lokacin da muka shigo ni da Dodo. Muka zo muka tada ita da ni da shi. To yau na dawo gehen Dodo saboda mu ci gaba da abin da muka fara.
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Muna nan bisa wannan tafarki da tabbatar da Dodo ya dawo. Komai aka ciki muna tare da Dodo, insha Allah. Kuma taimako wanda aka saba yi na jam'iyya, ni ne, ni na sa kaina sarkin yaƙin Dodo. Ni ne sarkin.
Mun baka sarkin yaƙin Dodo, an baka. Mun baka. Da wannan jawabi, Allah saurara.
A saurara don Allah.
Da wannan jawabi za mu gayyaci mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya, Dodo Iko Allah, inda ka bi da hayya, domin ya gabatar da jawabinsa a wannan wuri, a wannan taro da ake yi. Kafin ya gabatar da jawabinsa, masu mai jawabinka, akwai manyan ma'aikata wanda Dodo ya kora sun zo su yi solidarity. Akwai baƙaƙen shanu, sun kawo maka shanu. Domin su gare ka, mai girma minista. Ya isa.
A saurara, minista zai yi jawabi.
Allahu Akbar!
Allahu Akbar! Allahu Akbar! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da girman Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai girma mai gidanmu, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Mamuda Aliyu Dallaton Zamfara, da kuma abokina aminina Abdulaziz Yari Abubakar, wanda mun ka yarda da cewa shi a jagora mu a wannan jiha. Duk da ba shi nan, amma ni ina nan, dama mu biyu ne, in bai nan ina nan, in ba ni nan yana nan. Saboda haka ya yi tafiya, ya kamata yau yana nan, amma saboda ya yi tafiya domin bauta ma ƙasa, amma zuciyar shi na nan tare da mu, duk abin da muka yana kallo, yana ji, yana gani. Masu girma tsoffin mataimakin gwamnonin jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala, Muntari Ahmed Anka, Isa Muhammad Nasiha, masu girma sanatoci da ke nan, Sahabi Ya'u, Da kuma masu girma tsohin ministoci, daga cikinsu akwai sanata kuma ya yi minista ya sanata, shine Tijjani ya Ƙaura, da kuma wanda ya minista kuma ya ambasada, Ambasada Bashir Yuguda. Mai girma shugaban jama'iyyar APC na jihar Zamfara, sakataren jama'iyya, mataimakin shugaban jama'iyya, da kuma sauran shugabanni na jama'iyyar APC na jihar Zamfara, babban ɗan kasuwa Awaliya su Usman ɗan Kalili, akwai ambasada kuma Allah da ambasada again, Ambasada Abubakar Hussein Moriki, da speaker, tsohon speaker, akwai kuma tsohon shugaban jama'iyyar APC na jihar Zamfara, Lawal Muhammad Liman Gabdon Ƙaura, da sauran al'ummar da ke nan, da sauran 'yan majalisar tarayya, akwai Abba Yarima, akwai Isa Anka, da sauran dai jama'ar da ban tuna ba, da sauran jami'an gwamnati, da sauran jami'an gwamnati na lokacin Abdulaziz Yari Abubakar, akwai kuma ƙanena mai biyayya Zannan Bungudu. Akwai sarkin yaƙi APC, shi ne Zannan Bungudu, da shi kuma da Husainin shi Yazid, da kwamishinoni nasu SBY, su Abubakar Dauran, Kabiru Ɗan Isa, Chief of Staff na Ibrahim Suleiman, da duk sauran da al'umma da ke nan waje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magana ta farko da zani ita ce, mu gode ma Allah ya APC jihar Zamfara. Mu gode ma Allah, kuma ku ku gode ma Allah. Yanzu ku dibi duk al'ummar ga da annan wajen nan. Duk wanda kun ka gani muhimmi ne a Najeriya, ba wai jihar Zamfara ba kadai. Yau ga su duk sun zo saboda ku kadai. Ku gane su, su gane ku. Duk wanda kun ka gani nan muhimmi ne. Yanzu gajiya ya kamata, bari waɗa muku, gajiya ya kamata a ce Zanna yana gaba, yana Gambia. Amma ce wallahi ba zai je Gambia ba sai ya zo jihar Zamfara. Haka Muktar Koguna ya kamata yana nan da saya, amma saboda wani abu bai samu shigowa ba, amma zai zo yau in Allah ya yarda. Kun ga wannan muhimmanci ne na cewa kuna da daraja gare mu. Mun ɗauke ku da daraja, kuma mun san saboda mu to sai a kashe ku. Saboda haka ba abin da za mu yi muku illa mu yi muku godiya da kuma tabbatar muku da cewa in Allah da za mu ci gaba da kare mutuncin ku da darajar ku. Bayan wannan zan yi godiya ta musamman ga yankin Ƙauran Namoda. Ina godiya ta musamman akan abun da kun kai muna, kuka taimake mu, kuka ruwa muna asiri, kuka zaɓi wanda mun ka baku. Dama wannan taro yana ɗaya daga cikin abun da mun ka zo mu yi ma 'yan Ƙauran Namoda godiya akan wannan mutunta mu da kuka yi. Da ni da Abdul Aziz da Mamuda da kowa bai zo ba, da Yarima duk ba su zo ba. Amma inuwan mu kawai kuka gani kuka zaɓi wanga yaron ɗan majalisa. Saboda haka muna godiya gare ku. Muna godiya ga zaratanmu da Zanna da Yazidu da kuka ɗauke su suka tahi Ƙauran Namoda da sauran jama'iyyar APC ga baki ɗaya kuka mutunta su. Muna godiya, ba za mu taɓa mance wannan karamcin da kuka yi muna ba. Ba mu taɓa mance wannan karamcin da kuka yi muna. Saboda haka muna godiya gare ku, muna godiya ga matasanmu na jihar Zamfara na APC. Matasanmu kun yi rawar gani, Kun nuna ba ku da tsoro, kuma kun nuna duk inda muka tura ku kuna tafiya. Muna godiya gare ku. Bayan haka, lokacin masallaci ya yi, amma ina so in tabbatar muku da cewa wannan taro mun zo ne kawai mu gana da ku, mu gaishe ku, mu maku godiya. Sannan kuma mu tabbatar muku da cewa gwamnatin tarayya tana nan tana aiki tukuru. Yanzu idan kun duba tun daga Huntuwa, shugaban ƙasa ya ba da ayi tituna wanda su ne aka isa Sokoto. Wannan titin shine gwamnatin jihar Zamfara ka kuri da shi, na gwamnatin tarayya ne. Titin da ya tun daga Huntuwa ya biyo Lalai ya wuce ya je Sokoto, gwamnatin tarayya ta yi shi, ba gwamnatin jihar Zamfara ta yi shi ba. Saboda haka da wanda ya muku ƙaryar cewa gwamnati ta yi titi. Bayan wannan, ina so in tabbatar muku da cewa ba a taɓa samun gwamnatin da ta taimaki jiha irin wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Duk aikin da za a yi maku da kuka gani, kuɗin gwamnatin tarayya ne. Shekara 2 da ta zo na wannan gwamnati, gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi a jihar Zamfara sun kai 1 trillion. Saboda haka za mu ba ku rakon kuɗin da aka ba jihar Zamfara tun daga farawar ta har da an kai shekara 2. Sai ku diba ku gani, sannan ku ga wani aiki aka yi. Babu ƙaramar hukumar mulki ta jihar Zamfara da duk wata ba ta samun biliyan 3, biliyan 4. Gusau har biliyan 10 tana samu. Gusau ana masu aikin biliyan 10 duk wata. Maru an taɓa maku aiki na biliyan 5 duk wata? To sai ku tambayi gwamnan jihar Zamfara. Gwamnati ta ba shi kuɗi, ta ba da kuɗi domin ta taimaki al'umma. Saboda haka muna tabbatar muku da cewa shugabanmu Bola Ahmed Tinubu mai al'umma ne, mai jinƙan al'umma ne, mai tausayin al'umma ne, wanda ya san darajar mutane ne. Duk wata magana da za a faɗa maku game da gwamnatin tarayya, to a fara tambayar gwamnonin jihohi a ji me gwamnatin tarayya ta ba su. Saboda haka muna godiya ga al'umma. Sannan ma'aikata da aka kora, muna sane. To ina tabbatar muku, idan APC ta kafa gwamnati, kuɗin da an ka dakatar da ku tun daga lokacin da aka dakatar da ku har sadda an ka maida ku, Allah da gwamnati za ta mai muku da kuɗaɗen ku. Saboda haka duk wanda za a kora, don haka duk wanda za a kora a gwamnatin 'yan hujja jari, gwamnatin Yahudawa, to kada ku damu. APC in Allah da za ta kawo gwamnati a jihar Zamfara. Kuma duk wani abu da aka tauye maku haƙƙi, APC za ta mai muku da haƙƙin ku in Allah yarda. Bayan wannan, muna ƙara jaddada abin da aka yi a gidan jagora na cewa wannan jiha ta jihar Zamfara jiha ce ta APC, kuma baki ɗaya kowa ya yarda da cewa shekara ta 2027 Zamfara APC ba ta da ɗan takara sai Bola Ahmed Tinubu. A wannan ne jam'iyyar APC da shugabannin ƙaramar hukumomi 14, shugabannin ƙananan hukumomi 14 suka hannunta man takarda domin a gabatar da ita ga 'yan jarida, sannan in kai ma shugaban ƙasa cewa wannan jam'iyya ta APC tun daga mataki na mazaɓu har local government har jiha sun kai ƙarshe, ba su da ɗan takara 2027 sai Bola Ahmed Tinubu. A wannan takardar, kun ga takardar da APC ta bani domin in isar da ita ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa dukkansu sun aminta cewa 2027 APC ba ta da ɗan takara a jihar Zamfara na shugaban ƙasa sai Bola Ahmed Tinubu. Wannan ne suka rubuta wannan takarda, ku saurara ku jiya, mai suna "Endorsement of President Bola Ahmed Tinubu second terms in office. Following a series of meetings by members of our great party, The All Progressive Congress, APC, in Zamfara State, comprising leaders, stakeholders, and the teaming supporters, held on Saturday, 1st November 2025 in Talatan Mafara and on Friday, 14th November 2025 at the State Party Secretariat in Gusau. The party deliberated extensively under the distinguished leadership of the senator representing Zamfara West Senatorial District of the National Assembly, His Excellency Senator Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, and the Honorable Minister of State for Defense, His Excellency Bello Muhammad Matawalle MON, Sokoto. After careful consideration of the remarkable achievement of the current administration under the focused and visionary leadership of Your Excellency President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, particularly in the areas of economic reforms and the courageous, pragmatic effort to address national security challenge, the Zamfara State APC unanimously endorsed President Bola Ahmed Tinubu as president for the second term in office in 2027. The endorsement is duly signed by undersigned party leaders and the stakeholders. Subsequently, stakeholders across all 40 local government areas in Zamfara State initiated further validation of this resolution through individual letters signed by their respective party chairman and the secretaries. These letters reaffirm the resolution reached at the Talata Mafara and the Gusau meeting and were duly submitted to the State Executive Committee of the APC under the leadership of Honorable Umar Danfulani, Tukur Umar Danfulani, for onward transmission to His Excellency the President. Attached here are the copies of the validation letters from all the 14 local government areas of the state. In light of this collective affirmation, we are confident by the special will and the grace of Almighty Allah that our great party, the APC, will achieve resounding victory across the entire Northwest in the forthcoming 2027 general election. All the names are here and they all signed, both the state executive of the APC and the 14 local government chairman. Therefore, this letter is submitted to me for onward passes to Mr. President, the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Therefore, from today, all members of APC of the state are hereby endorsing Mr. President Bola Ahmed Tinubu for his second terms in office. Are you all agree? Say, say, Tinubu for 2027. Therefore, we appreciate the effort of all APC members of the state for this prestigious effort that they have made for endorsing my mentor, my father, my president, Bola Ahmed Tinubu. Muna godiya gare ku gabaki ɗaya. Sannan kuma sai matsalar tsaro. Yanzu haka mun kawo sabbin jami'an tsaro a jihar Zamfara. Sannan daga nan ma in na tashi zan biya wurin jami'an tsaro domin in ba su umarni na cewa duk inda wani ɗan ta'adda yake muna son su kakkaɓe muna shi. Bayan wannan, ina so in sanar da ku cewa babu abin da ba mu yi ba na cewa muna son da ni da gwamna mu haɗa kai a taimaki jihar Zamfara. Amma ya yi kunnuwan jaki, bai damu ba, shi duk wanda za a kashe a kashe. Don haka daga yau zan je na shigo Zamfara zan ba sojoji umarni, za ku ga aikin da za su yi insha Allah. A jiya kan shi bayan na shigo mun zo da jirage wanda sun shiga daji kuma sun yi aiki kafin in shigo. Saboda haka kuma daga yau za mu ba da wannan umarni, babu wani a cewa sai an jiya daga sama. Mu ne sama kuma mun ba da umarni cewa duk soja ya ga wanda a ɗan ta'adda to ya gama da shi. Allah ya ba mu nasara. Mun gode ƙwarai. Allah ya saka muku.
To,
Ya saka muku da alheri yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da kuwa gida lafiya. APC! APC! Najeriya! Najeriya! Allah ba mu nasara.
Akwai jawabi, a saurara, akwai sako, a saurara, akwai sako. Za mu ba mai girma gwamnan Ƙaura ya gabatar da saƙon minista.
Kuma da Allah muna godiya ga disabled, wato masu a buƙata ta musamman, na samu labarin suna nan. Don haka za a ga gona da guragu da makahi da duk wani mai buƙata ta musamman za su ga sakona, kuma ina godiya kan karamcin da suka yi. Saboda haka wayannan masu buƙata na musamman na ba da miliyan 10 a ba su. Na gode.
A saurari gwamnan Ƙaura.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da girma minista, saboda ta lokaci juma'a ya karato, jawabi na na godiya ne. Muna yi maka godiya kamar yadda kai bayani da kai da jagora, muna roƙon Allah ya ci gaba da haɗa kawunan ku. Bayan wannan, yan uwa, kamar yadda kuka sani, minista ya ba da sako na musamman ga jam'iyya. Kowace ƙaramar hukumar mulki tana da kuɗi na naira miliyan 20 za a bata kowace ƙaramar hukumar mulki. Haka ma kamar da ya bayani, sauran ƙungiyoyi da wanda ya kamata a ba a mataki na jiha da elders, dukkanin exco suna da 100,000, elders ma suna da 100,000. Jimillar kuɗi dai aka haɗa, minista ya ba da kuɗi naira miliyan 467 domin wannan hidima da aka zo ta. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya.
Ana Alaramma Abubakar Tudun Wada ya rufe mana da addu'a. Alaramma Abubakar Tudun Wada Ya rufe mana da addu'a.
صلوا على النبي.
Sauran mutane wanda ya kamata su yi jawabai, za a tsara lokaci wanda suka shigo domin su gabatar da jawabansu.
وعلى آل محمد
Za ku gabatar da jawabai, za mu
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. Allah ya saka da alheri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya ga kowace ƙaramar hukuma miliyan 20. Kowace ƙaramar hukuma miliyan 20. Masu buƙata ta musamman naira miliyan 10. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗi, jimlar kuɗi naira miliyan 467. Allah ya saka da alheri. Ba ni da ala ƙanƙaran nan. Ba ni ƙanƙaran nan. Ba ni. Allah ya saka da alheri.
A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai, a yanzu haka wannan taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Zamfara a kusan mu ce ya kammala, domin manyan baki ga yanan suna saukowa daga mota, a inda yanzu haka tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar wasu Shatima Daular Usmaniya, ya samu shiga mota. Haka zalika al'ummar da na taru a wannan wuri suna ci gaba da hita a domin ganin cewa yau lokacin sallah ne, a kowa zai je domin sauke farali, a kwance yau juma'a ce, domin kowa ya je sallar juma'a, wanda kamar yadda muke gani a ga al'umma nan na ci gaba da hita, a ma'ana al'ummar jam'iyyar APC a wannan gari na Gusau, a kuma wannan headquarter ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Wanda wannan shiri kai tsaye kamar yadda kuke gani a jam'iyyar APC ce ta jihar Zamfara a haɗin gwiwa da Rikiji Foundation in support of Honorable Sunusi Garba Rikiji a 2027 ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri.
Muna fatar a dukkan wanda suka zo wannan taro, Allah ya dawo da su lafiya. Wanda yanzu haka kamar yadda muke gani, al'umma suna ci gaba da hita a wannan wuri kamar yadda muke gani bayan an kammala wannan taro lafiya. Kuma muna roƙon da aka wannan taro da aka kammala lafiya, Allah ya saukar da kowa gida lafiya. To hali yanzu muna tare da shi sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wanda yanzu haka aka kammala wannan zaɓe. Mai girma sakataren yaɗa labarai, mai girma sakataren walwala, ya kaga wannan taro?
Wannan taro abin da za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma mun tabbatar cewa har yanzu al'umma suna tare da mu, kuma insha Allah abin da ma babban makasudi, ka sai ita PDP ba ta da ofishin welfare. Su bar ganin laihin ita, su bar ganin laihin PDP. Ita PDP tun daga matakin ƙasa har matakin jiha har matakin local government har matakin ward ba san abin da ake kira welfare ba, ba provision. Don haka mun tabbatar da mu adda Zamfara, jam'iyyar APC adda Zamfara, kuma za mu samu haɗin kai tsakanin Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari da His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun, ministan tsaro. Kowa da kowa ɗan jam'iyyar APC ya yi APC, ya zaɓi APC, ba minahati, ba no muno, no discrimination, no disability a APC insha Allah a 2027.
A gaskiya wannan gagarumar haɗuwa haɗuwa ce wadda take ta zafafa jam'iyyar APC da kuma 'ya'yanta. Wannan kira da shugabannin mu suka yi tun daga shugaba ainihin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma mai girma ministan tsaro, kowannensu ya shigo a wannan jiha a bai fi ƙasa da sati 2 ba. Don haka suna kira ne ga duka 'ya'yan jam'iyyar APC ga mu haɗa kanmu wuri guda, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma mun ji kiransu, kuma mun karɓa kiransu, kuma muna masu biyayya akan wannan kira, kuma insha Allah za su ci gaba da samun mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba rarraba. Muna godiya, Allah saka masu da alkhairi.
A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar APC, wanda yana ɗaya daga cikin
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda na mana wannan rana ta Juma'a, zuwan mai girma minista, yadda mai girma jagora ya ce da shi da minista abu guda ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka haɗa kawunan su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Allah ya ƙara ba cikakken nasara. Bayan jami'ar APC masu biyayya ne wanda sauran mu muka bi, muna roƙon su Allah ya sa alƙawarin su, Allah ka ba mu nasara cikakka. Ita wannan tafiya ta tafiyar PDP a jihar Zamfara ba ta iya komi. Wata na mu mun san yadda an kai mutanen mu na ba su wanga haɗin kai su samu nasara. To kowa ya gano kuskure ne, za a dawo a ruwa tafiya APC ya nasara. Kuma wannan gidan TV Allah ya ƙara mata nasara, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
A kai tsaye a wannan tawaga a tana ci gaba da hita a wannan wuri, tana ci gaba da hita a wannan wuri bayan samun nasarar a kammala wannan taro. Wanda yanzu haka mutane na ci gaba da wucewa. Muna tare da wani ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC wanda shi ma sai ta bayyana.
Jama'a, assalamu alaikum. Kowa ya gani dai jihar Zamfara dama ta APC ce, ba ta PDP ba ce. Da bakin ɗan PDP da munafikin ɗan APC sun zaɓi PDP ba a yi amfana. Babu abin da kuma amfana don haka APC za ta dawo da ƙarfin Allah da izinin Ubangiji, za mu anshi gwamnati. Gwamnati Sayyidina Rasulullahi. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ƙara ma shehi jagoranci tare da Matawalle, Allah ka ƙara ɗaukaka Koguna, ka sa Koguna shi ne gwamnan jiha. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, kamar yadda kuma ke gani, dai alhamdulillahi, a kusan wannan taro da aka shirya yi a wannan rana ta Juma'a, a kusan an samu nasarar kammala shi, a wanda mutane suna ci gaba da wacewa domin kowa ya je gidansa. Wanda kamar yadda muke gani, kusan tun da za a kammala wannan taro, amma dai kamar yadda muke gani yanzu haka, shugabanni ko in ce Motar shi ministan tsaro na ƙasa, wato Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, har yanzu bata samu ta hita a wannan sakatariya ba. Wannan yanzu haka mu kan mu 'yan jaridu muna iya ƙoƙarin mu domin ganin cewa mun hita a wannan wuri. Wanda halin yanzu kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin shugaban sakatare na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda alhamdulillahi yanzu gashi an kammala taro. Muna tare kai tsaye da shi babban sakatare na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wanda za mu zo mu ci daga baki ne akan wannan taro jam'iyya ta shirya kusa. Ya kuka ji wannan taro?
A ake ma ka ga abin da muka ci ko? Ke ma ka ga abin da muka ci. Wannan taro ai ka san abu ne wanda mutum zai gode ma Allah. Ni'imar da Allah ya bashi wannan taro, a zo a taro irin wannan taro. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ka kula da jiya da yawa ba kowa ko sisi ba. Sai yanzu da minista ya ga taron ya kai taro, ce ga abin da ya bayar saboda jin daɗi a ba 'ya'yan jam'iyya da suka so.
Wani ƙarin gwiwa ya ƙara muku na shiga zaɓe a shekara ta 2027?
Ba ƙwarin gwiwa ba. Ba ƙwarin gwiwa ya ƙara mana ba. Wannan ya nuna mana cewa mu ke da zaɓe, mu za mu ci zaɓe.
To menene?
Kuma mutane sun riga sun iso. Ko akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta?
Ƙalubale shine muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu cikakken nasara kamar yadda suka bayyana a Amma ba mu da wani ƙalubale yanzu da muke kallo a zaɓe a jihar Zamfara.
Amin, amin.
Da izinin Allah ko gobe za a yi zaɓe da zai zaɓe.
Wannan manuniyar taro take nunawa?
Wannan ya nuna cewa mutanen Zamfara kashi 80 ko 90 APC suke yi.
To muna godiya. A masu kallon mu kamar yadda muke gani dai, masu kallon mu kamar yadda muke gani, a wannan taro ne yana ya kammala tun ɗazu, amma saboda tawagar mutane da kuma adadin mutane da sun ka zo a wannan wuri, har yanzu motar mai girma sakataren tsaro a ma'aikatar ya
Na karɓi aiki daga ainihin
Kamar yadda muke gani a halin yanzu, har yanzu mutane suna ci gaba da ƙoƙari domin ganin cewa sun fita a wannan sakatariyar watsa labarai.
Kuma TV da MFC da kuma jaridar Shawo, wayanda suka kawo muku wannan shiri kai tsaye daga wannan hedikwata ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara, inda jigajigan jam'iyyar suka gudanar da jawabai ga ɗimbin magoya bayan su waɗanda suka samu halartar wannan taro daga ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar Zamfara.
Domin wannan taro kuma an samu duk
A ɗan kullum, ya kaga yadda aka gudanar da shi wannan taro?
To gaskiya duk wanda zai zo ya gani da idonsa ba labari zai ji ba, zai tabbatar da cewa taro ya yi taro.
A jiya a bakin gidan shi ministan tsaro, a ma'aikatar ministan tsaro, an ɗan samu tutture ne na al'umma da wasu ɗan faɗi, wasu ma sun suma. A yanzu ya kaga yau abin da ya faru a nan na? Akwai watakila ko faɗuwa ko wani abu da aka samu a yau?
To gaskiya ni ganau ne ba jiyau ba, babu wani hatsaniya ko kuma faɗuwa ko suma ko sabanin haka. Mutane ne suka zo suka taru kuma an yi taro lafiya, an watse shi lafiya. Wani abun ban sha'awa shine a ɓangaren tsaro an inganta tsaro, hatta da masu sace-sacen wayoyi babu su a wannan wuri. Don wannan muna tabbatar da abin da muka gani ne kuma muka shaida. So wannan taro an gudanar da shi lami lafiya.
Mu ma ka san Ana taro muna fuskantar ƙalubale, musamman wani wuri kasancewar muna aiki ne da wayoyin hannu. To kuma za ka tarar da cewa ana ɗan samun issues, wasu na ƙoƙarin su anshi wayoyin. To hajiya. To ga yanda al'umma suna ci gaba da wacewa a wurin wannan taro. Muna fatar ga tawagan mata. To muna ɗaya daga cikin shugabannin mata na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Wanda ga wannan taro an kammala, ya kuka ji da wannan taro?
Wallahi alhamdulillahi, da farko dai suna na Rashida Haruna, ina special, ina shugabanta ƙungiyar zawarawa ta jihar Zamfara, sannan ina kuma SA Media ta mai girma gwamna, ina da kujera mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, sannan ina da kujera cikin fati na jam'iyyar APC. Alhamdulillahi muna cikin farin ciki yau tas, rayuwar mu tun jiya take cikin farin ciki ganin irin soyayya da ƙauna 'Ya'yan wannan jam'iyya sun ka hito sun ka nuna mu wannan jam'iyya. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya nuna muna lokaci na gwagwarmaya, mu hito mu ci gaba domin mu ga wannan kujera ta dawo gare mu ta gwamnan jihar Zamfara.
Muna godiya. A masu kallon mu dai, kamar yadda kuka gani, wannan alhamdulillahi, wannan taro an yi shi lahiya, an kammala lahiya, kuma al'umma kowa na ci gaba da wacewa a domin komawa gidansa cikin nasara. Muna fata da an kai wannan taro aka kammala lafiya, Allah mai da kowa a gidansa lafiya. To masu kallon mu, a halin yanzu mun kai ƙarshen wannan taro da muka kawo muku.